Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi sun yi magana akan 'yar jihar Kano da ta zo ta biyu a gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta duk duniya baki ɗaya. Haƙiƙa wannan falala ce, daraja ce kuma ɗaukaka ce. A ce Bahaushiya 'yar asalin jihar Kano ta zo ta biyu a gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta duk duniya baki ɗaya. Tabbas ya kamata a jinjina a kuma ƙara godewa Allah akan wannan gagarumar ni'ima. Ko a cikin Najeriya akwai ƙabilu masu tarin yawa. To ko a iya matakin Najeriya ne aka ce wata ƙabila ta zo ta ɗaya a gasar karatun Alƙur'ani mai girma, shi ma ba ƙaramin nasara ba ce a ce duk ta doke sauran ƙabilun ƙasar ta zo ta ɗaya. To ita fa wannan baiwar Allah mai suna Aisha Abubakar Hassan ba wai ta zo ta biyu ba ne a Najeriya, ba kuma ta zo ta biyu ba ne a nahiyar Afirka, a'a, ta zo ta biyu ne a duk duniya baki ɗaya. Sai dai wasu gidajen jaridu da dama da kuma ɗaiɗaikun jama'a ba a yi magana an yaɗa wannan labari na darajar da Allah ya wa Aisha ba, wanda wasu da dama sun yi ƙorafi akan haka. Har ma wasu suke cewa da a ce wani abin Allah wadai ta yi, da tuni jama'a sun ɗauka sun fara baza labarin a duniya, inda kuma za a yi ta yi mata tofin alatsi ne da munanan kalamai. Amma da yake kuma abin alkhairi ta yi, yawancin mutane sun yi gum sun yi shiru ba tare da sun yaɗa labarin ba. Wanda hakan kuma ya tabbatar da cewa yawancin mutane sun fi sha'awar yaɗa abubuwan sharri sama da abubuwan alkhairi. To don Allah jama'a, a cikin wace iriyar al'umma muke kenan? Saboda yanzu a wannan zamanin yawancinmu mun duƙufa wajen neman laifin juna domin mu yaɗa wa duniya. A yayin kuma da muke neman laifin mutum sai muka ci karo da alkhairinsa, to fa ba za mu yaɗa alkhairin ba, saboda ba alkhairin muke nema ba. Idan kuma muka samu laifinsa ko kuma gazawarsa, to shi kenan fa mun samu abin ba da labari, har ma sai mun ƙara gishiri da magi domin labarin ya yi daɗi. Shi yasa alhamdulillah ba yaban kai ba, domin kuwa Allah ya ce idan ya maka ni'ima to babu laifi zaka iya bayyanawa, wato wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa tana daga cikin tashoshin da suke yaɗa alkhairi sama da sharri, sai dai na lura su ma jama'a sun fi son tashoshin da suke yaɗa sharri sama da alkhairi. Shi yasa idan kun lura za ku ga idan tasha tana yaɗa abubuwan sharri na alfasha, kamar nuna tsaraicin mata da yaudarar mutane a cikin labari, kamar a sa hoto na ƙarya da yaudara, idan kuma mutum ya shiga labarin sai ya ga wani abu na daban. Sai kuma ka ga ana ta danna subscribing akan irin wannan tasha, ana kuma bibiyar ta yanda ya kamata. Amma kuma sai ka ga akan irin wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa mai yaɗa labaran gaskiya ba a subscribing kuma ba a bibiya yanda ya kamata. To kar dai mu ja ku da nisa, wannan ita ce wallafar da Falalu Ɗorayi ya yi akan wannan baiwar Allah, wato Aisha Abubakar Hassan, wadda ta samu nasarar zuwa ta biyu a gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta duk duniya baki ɗaya, inda Falalu ya ce, Aisha Abubakar Hussein daga Ɗorayi Kwatas a Kano ta samu matsayi na biyu a haddar Alƙur'ani ta duniya da aka gudanar a birnin Dubai na ƙasar UAE. Kano tana kan gaba wajen son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, son sahabbansa da son ahalin gidansa, da kuma karatun Alƙur'ani, haddarsa da koyar da shi a cikin zaurika da tsangayu, makarantun Islamiyya da makarantun zamani. Allah ya ƙara wa malamanmu, 'ya'yanmu albarka. Amin. Wato wannan ya tabbatar da cewa ita wannan baiwar Allah wato Aisha unguwarsu ma ɗaya da Falalu Ɗorayi, tunda ta kasance 'yar unguwar Ɗorayi Kwatas a cikin birnin Kano. Sai dai kuma duk wanda zai ba da labarin wannan baiwar Allah sai ku ji ya ce Aisha Abubakar Hussein, amma kuma ba Hussein ba ne, Hassan ne, domin kuwa da bakinta ma ta faɗa. Wato sunanta Aisha Abubakar Hassan ba Aisha Abubakar Hussein ba. Bari kuma ku ji daga bakinta.
Aisha Abubakar Hassan min dawlati Nigeria.
To don haka kamar yadda kuka ji sunanta Aisha Abubakar Hassan ne ba Aisha Abubakar Hussein ba. To shi ma dai jarumi Ali Nuhu ya yi farin ciki da wannan nasara da Aisha ta samu, domin kuwa ya ɗauko wallafar da Falalu Ɗorayi ya yi a kanta ya kuma yaɗa a kan shafinsa, domin shi ma masoyansa su gani su kuma taya ta da addu'o'in fatan alkhairi. Ga kuma shafin Ali Nuhu kamar yadda ya ɗauko wallafar Falalu ya yaɗa. Shi ma dai wani bawan Allah wanda ya kasance tsohon mawaƙin Hausa hip hop ne a jihar Kano, wato Hassan M. Sharif, wanda suke da wata ƙungiya a da wadda ake cewa K-Boys, ya yi magana akan wannan baiwar Allah ya kuma wallafa ne akan shafinsa na Facebook, inda ya ce: Big congratulations to Aisha Abubakar Hussein, ta shiga gasar karatun Alƙur'ani a ƙasar Dubai inda ta zo ta biyu, wacce ta wakilci jihar Kano. Ni ina da tabbacin cewa wannan baiwar Allah da wani abu mara kyau ta yi, musamman abin da ya shafi nuna jikinta, da tuni wa'annan wayayyun 'yan social media sun karaɗe shafukansu da hotonta. Ba su da aikin yi sai tallata labarai marasa kyan gani. Allah shirye mu gaba ɗaya. Amin. Wato dai Hassan yana nufin da a ce wannan baiwar Allah hotunan tsiraicinta ta yada akan shafukan sadarwa, da tun an fara yada labarinta ana kuma yin munanan kalamai a kanta. Inda ya korafin cewa mutane sun fi son yada labarai waɗanda ba su da kyan gani, wato idan kyakkyawan labari ya faru sai a yi shiru, amma idan mummuna ne ya faru sai a ɗauka a ta yaɗawa a duniya. To shi ma dai fitaccen ɗan TikTok Abis Fulani ya yi magana akan wannan baiwar Allah, wato Aisha Abubakar Hassan, inda ya jinjina mata akan ni'imar da Allah ya mata, wato ni'imar sarrafa harshe wajen karanta Alƙur'ani mai girma. Abis Fulani ya ce ƙasar Najeriya ta haɗa mutane iri daban-daban. Idan 'yan iska da ɓarayi da mutanen banza kake nema, to akwai su. Haka ma idan mutanen kirki masu mutunci kake nema, su ma akwai su. To yanzu dai daga ƙarshe bari ku ji jawabin Abis Fulani akan wannan baiwar Allah, wato Aisha Abubakar Hassan. Daga bisani kuma za ku ji ni'imar da Allah ya mata wajen karatun Alƙur'ani, wato za mu saka muku kaɗan daga cikin irin karatunta. Daga ƙarshen ƙarshe kuma za ku ji jawabin Aisha Abubakar wanda ta yi shi cikin harshen Larabci, inda ta gode wa Allah akan ni'imar da ya yi mata, ta kuma gode wa iyayenta tare da sauran jama'a, sannan kuma ta gode wa hukumar da ta shirya gasar karatun Alƙur'anin. Yanzu kuma ga bayanan ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka jero muku su.
Wannan ce Aisha Abubakar Husaini wacce ta zo na biyu a gasar da aka yi na duk duniya na musabakar karatun Qur'ani a garin Dubai. Na ga wani ɗan Dubai ya yi posting a Twitter yana cewa shi bai taɓa tsammanin za a samu irin waɗannan mutanen daga Najeriya ba. Nan take aka fara bashi, saka ce masa kai baka san baiwar da Allah ya wa 'yan Najeriya ba, to idan ɗan Najeriya yana iskanci sai ya fi kowa iya iskancin, haka idan ɗan Najeriya yana abin arziki to sai ya fi kowa iya abin arzikin. Well, a taƙaice Aisha 'yar garin Kano ce, ba na samu kuɗin daga cikin ƙira'ar ta kuji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
عائشة أبو بكر حسن من دولة نيجيريا. أحمد الله وأشكره لأنه وفقني بالنجاح بهذه المركز الثاني، وأشكر والدي أيضا وجميع شيوخي وجميع حكام الإمارات، وجزاهم الله عنا خيرا وجزاهم الله بالجنة.